Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa. Kashi na 33 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinji, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Numfashi ta sauke kan ta juya ta bar gidan, ko bi ta kan basket ɗin bata yi ba. Gwaggo Salame da take sake da baki ta ce, "A lalle, a na gani, ai sai yanzu na je gano. Da sake to. Ina ya na iya ina fama da waccan, sai ga wannan mai yanayi da sandar mofin ɗin tana so ta yi min kutse cikin al'amura. To ina daidai da zamanin ku dukanku." Tana kaiwa nan ta janyo basket ɗin abincin, ta ɗiba abin da ta shiga ci. Tana yi tana gyaɗa kai. Saliu kan washe gari yawo suka sha sosai a Abuja tare da Farid a motar shi. Kuma Farid ɗin ne yake tukawa, sun zagaya sun je har gidan su Farid ɗin. Ya gaida iyayen shi kan suka dawo gida. Ya ƙarasa yinin zuwa dare tare da mahaifin shi Muhammad Ali. Sai can dare ya je ya kwanta. Washe gari da safe jirgin su ya daga, sai bayan wata 2 kuma. A nan kuwa Katsina, Afnan tana kan samun sauƙi duk da ta sanya wa kanta damuwa ainun. Jikinta sai ƙara baya yake yi, maimakon ta murmure sai figewa take. Kama abin asiri haka duk wani abu da ta yi gabannin aurenta da Tahir ke dawo mata. Irin abubuwan da ta yi wa Aliyu, wani abun sai ta dinga ji kamar ba a hayyacinta take ba. Kamar ba a hayyacinta ta aikata ba. Kunya kanta da kanta take, tana tunanin yadda za ta iya sake haɗa ido da shi, bare ta nemi yafiyar shi. Hakika sai yanzu ta fahimci ita ɗin ta zama maciji. Ko ta ce macijiya mai mummunan sara ga makiwacinta. Takan raba dare tana zubar da hawaye idan ta tuna yadda Aliyu ke mata kuka akan kawai kar ta auri Tahir. Yana faɗa mata Tahir ba shi da halin ƙwarai. Amma ta sanya wa idanuwanta toka har da gorin iyaye. Ta ƙara kwana 5 kwance aka bata sallama suka dawo gida. Ɗakin mama ta da zango sai ta zama kuma amaryar ɗaki. Kullum tana ƙurya, ba ta son magana bare hira. Mama ta yi faɗan, ta yi nasiha har ta gaji, amma kullum sai Afnan ta yi kukan nadama. Kukan baƙin ciki. Ba ta sakewa sai dai idan Khadija ce ta zo. Lokacin da Khadija ta fara zuwa ne ta soma ɗan sakewa. A gidan suke yini tare, tana ba ta shawarwari, wani har lokacin har su yi karatun Alƙur'ani a tare. A hankali damuwa ta ɗan shiga yanke mata. Saboda ƙarfin addu'ar mama. Kan ta yi sati 3 ta soma murmurewa, ta fara dawowa hayyacinta, barin ma da maman take mata abubuwa tamkar na mai jego wacce ta haihu. Jikinta ya soma komawa kamar da, amma muddin tana zuwa kowane lokaci Aliyu yakan iya dawowa ya tarar da ita a cikin gidan, sai ta ji wani irin abu na tsarga mata na tsoro, damuwa da kunya mai tsananin gaske. Indo kallo ake? Nanu ta faɗa bayan sun fito daga ɗakin mama da Khadija. Shirin wucewa ma take, suka ce ta jira Jabir a falon dan ya ce zai shigo sai su wuce tare. Wani irin kallo ta watsa mata tare da mai da kanta kan TV cike da rashin kunya. Afnan bata yi mamaki ba dan yarinyar na mata rashin kunya da ta ga dama, kwanakin nan ta rasa me ta tsare mata. Walida ce ta kai mata duka, "Ke wai lafiyarki? Me kike yin rashin kunya ne? Baki ji abin da Anti Nanu take ce miki ba ne? Ita kike ma harara haka? Allah ya isa wallahi duka na da kika yi ban miki komai ba. Ina ruwanta da ni ko bata ga kallon nake yi ba ne?" Miƙewa Walida ta yi za ta yi kanta, ta kuwa tashi da gudu ta waje. Ta tafi wurin Gwaggo Salame. Walida ta rufa mata baya, daga cikin falon suke jin gwaggon. Tana masifa, tana cewa Walida ina ruwanta da ita da za ta shiga faɗan da bai shafe ta ba. Afnan ce ta ce, "Hmm." Khadija ce ta dube ta, "Haka kike zama da yarinyar nan a gidan nan?" Murmushi Afnan ta yi, "To ya za a yi? Jini ɗaya ke gudana a jikinmu, ‘yar uwa. Amma ai sama kike da ita, ya za ki zauna tana miki rashin kunya da ta ga dama?" Afnan ce ta mai da kanta kan TV. "Duk saboda ya Haidar ne take mun haka.
Duk da ba su fito fili sun faɗa ba, amma take-taken su Gwaggo so take yi a auri Indo. To kin ga suna da hujja. Khadija ce ta zaro ido, kai Indo ya Haidar ɗin? Dariya ta sheke da shi har da kyakyatawa. Afnan dai murmushi take. Girgiza kai Khadija ta yi. Lalle sun ɗauko da alaba gammo. Afnan za ta yi magana sai ga sallama Jabir, shine ya raba faɗan. Gwaggo da Walida don mama ta fita. Bayan ya gama jin kanin zancen yayi wa Indo faɗa akan ta daina habaici da raini ga Afnan. Ko ba komai yaya ta ce. Bayan ya gama ya wuce cikin falon. Sanda zuwa ya je, Afnan ta faɗa tana miƙewa don samo mishi ruwa. Sai ga Walida ma ta shigo da tire na ruwa da kuma abinci. A gaban shi ta ajiye ta duba Afnan. Yawwa nanin yayi bestie. Ya jikin naki? Kanta ta mayar ƙasa cikin wani irin yanayi. Tana kaɗa wasa da babban yatsanta. Har cikin zuciyar take jin wani irin suka duk sanda ya Jabir ya kira ta da hakan. Sai ta ji tsoro ya dabaibaye ta tare da faɗuwar gaba mai tsanani. Kasa magana take sai rawar murya ko hawaye. Ya je, ka dai san ba ta da lafiya ko? Khadija ta faɗa. Ɗage mata gira ɗaya jiki fa na tambaye ta nima. Ta ji sauƙi alhamdulillah, Khadija ta amsa mata tana ɗan hararar shi. Ya yi murmushi mai kyau. Abincin ya juyo ya shiga ci suka mai da hankali kan TV daga shi har Khadija suna hira fim ɗin da ake haskawa. Yayin da Afnan ta dirmiya a cikin tunanin Aliyu. Yana sane yake hakan idan suka yi wasa. Kome zai zama tarihi a tsakaninta da Aliyu a yanda ya fahimci inda ya dosa. Gyara zama yayi bayan ya gama cin abincin ya dubi Khadija. Gimbiya mu yi harama ko kar magariba ta mana a waje. Miƙewa suka yi, Afnan ta tashi don yi musu rakiya. Har gaban mota ta rako suka yi sallama. Yaushe zan ganki? Afnan ɗin ta tambayi Khadija. A gaskiya ba zan sake zuwa ba. Sai kin zo min. Fi sabilillah so nawa na zo gidan nan yayi sau 1000 fa. Ko ya je? Ya ware hannu, babu ruwa na shiga tsakanin ƙawaye a bani kunya. Wannan dai ba hali ba ne wallahi. Tai magana a shagwaɓe kan ta koma kan Afnan. Na Allah ki tambayi mama ki zo mini ko gobe ne. Ko ba komai za ki ga gari. Ki sha iska ke ma. Insha Allahu zan tambaya idan zan zo zan kira ki. Daga nan suka sallama suka wuce. Ya je me ka fahimta tsakanin Aliyu da Nanu? Numfashi mai nauyi ya sauke. Sarƙaƙiya. Ban san me zan ce ba Khadija, na sani Aliyu tamkar wani ɓari ne a rayuwar Afnan da ƙaddara ta ɓantare mata shi da ƙarfin tuwo. A lokacin da ya so ta ya gigice ya zama tamkar ba Aliyu ba, har yana zubar da hawaye. A lokacin ita kuma ta ƙi shi. Aliyu na da tsananin zafin zuciya wanda idan ba dan shiru-shirun da yake ba, ina tunanin da ba ƙaramin taurin kai Aliyu zai yi ba. In faɗa miki wani sirri? Kai ta gyaɗa. Da gaske Aliyu ya riga ya binne soyayyar Afnan kamar yadda ya furta a baya. Amma ai kuma duk wani hidima da kake mata na aljihu da kuɗin Aliyu ne, me yasa kuma yake damuwa da damuwarta idan babu so? Jabiru ya riƙe sitiyarin da kyau. Idan na ce miki akan wannan kes mun kai ruwa rana da Aliyu zaki yarda? Wallahi ba irin rigimar da mai yi ba ya kafe akan shi da Afnan yanzu har abada. Da bakin shi ba zai sake furta kalmar so gare ta ba. Ba zai sake mata kallon ita ce abincin ruhinsa ba. Ba zai taɓa komawa baya ba bayan ya yi gaba ya riga ya shafe ta a mazauninta. Yanzu haka duk hidimar da kika ga yana yi yakan furta abin da ya kamata ne ya mata. Idan bai mata ba wa zai mata? Ba su da mahaifi. Mama ba sana'ar komai take ba. So ya ɗauke ta kawai matsayin dolen shi ne, ba wai na wani abu daban ba. Ya je Afnan tana son Aliyu. Sai yanzu ta sani? Yanzu dai bar magana Afnan da Aliyu. Ni ba kya so na ko? Dariya mai sauti ta sake tana hararar shi. Serious, in ba kya so na me yasa kike kin zancen turowa ta? Eh, karatu fa. Wallahi ba zan iya haƙura har ki gama karatu ba Gimbiya. Ki sake tunani please. In ta ni ne yanda kuka dawo hutu kuma aka tafi wannan yajin aikin. To da an koma a ɗaura mana aure mu tare. Ko so kike zuciyata ta buga ne saboda ƙaunar ki? Ta murmushi tana mai da kanta ƙasa. Yanda yake maganan nan Maganar tana shigar ta. Yana fakin ya juyo yake shingida da kujera. Habibti ta ɗan kalle shi tana murmushi. Ya bibi ta amsa tana kau da kai gefe daga kallon da yake mata. Please ki min rai kin ji? Insha Allah zan yi shawara, but ina tsoron stress na aure da karatu. Musamman ma in sai ta kasa ƙarasawa. Murmushi mai sauti ya sake, ƙarasa mana in menene? Turo baki ta, ni dai ai ka fahimta, ba sai na ƙarasa ba. Dariya ya saki, to na ji, amma ko da bebin sun zo zan taya ki ne insha Allahu. Ki zama mai ƙwarin gwiwa kawai, kin ji? Rufe fuska ta da tafukan hannuwanta ta bar shi shi kuma da dariya. Shikenan, sai an jima, ki kula. Ita ma abin da ta faɗa kenan, ta buɗe ƙofar za ta gudu. Tuni ta kai gate nasu tsabar sauri tana murmushi, bata san za ta so wani namiji haka ba bayan Aliyu. Amma Jabir ƙwarai ya cika namiji kuma ya cika duk wani mataki da ake buƙata ga ɗa namiji. Shi ɗin na daban ne ƙwarai cikin maza. Da cikin lokaci ƙanƙani ya siya zuciyarta har ya kane kane cikinta. Duk wani motsi nata da tunanin shi take. Afnan na kwance cikin gadon mama. Idanuwanta a lumshe, sai dai ba bacci take ba. A hankali ta lula duniyar tunani. Cikin damuwa take tunanin da Aliyu ya fara furta mata kalmar ƙauna mai cike da tsantsar bege. Idan na roƙi alfarma ki amince mu ci gaba da gina wannan rayuwar ta fahimta a tsakaninmu. Na baki lokaci har ki ji zuciyarki ta aminta cewa tawa zuciyar ta jima da zama mallakinki. Dole ne idan ana so a cire soyayyarki daga ciki sai an fasa ta an tatse duk wani jini da ke ciki. Saboda wannan zuciya ta jima tana watsa jini duk magudanarta da ƙaunarki. Za ki min wannan alfarma? Ta tuna a lokacin razana ta ya ta miƙe a firgice. Ban gane ba. Kaina na shirin fashewa, ƙwaƙwalwata ta min nauyi, me kake nufi yaya? Shine amsar da ta bai, shi ma ya miƙe tsaye yana kallon cikin idanuwanta. Ina nufin idan na ce ki aure ni, za ki min wannan alfarma? An taɓa aure tsakanin ɗan uwa da ‘yar uwa da suka fito ciki ɗaya ne? Ta yaya hakan zai kasance yaya? Ni ba iyayenmu ɗaya da ke ba, sai dai iyayenki ne suka raine ni, na kuma tashi na girma da tarin ƙauna da soyayyarki, kuma duk sun san da hakan. Afnan, na so a ce kin ƙara mallaka hankalin kanki kan wannan magana ta fito. Sai dai abin da kika ɗauko ya yi girma. Ina sake roƙonki ki yi min alfarma duk da tarin talauci na da rashin aikin yi na. Da sauri ta miƙe zaune, ƙwaƙwalwa tana ɗaukan zafi da ya haddasa wa kanta sarawa. Ina iyayen shi? Su waye suka haife shi? Me ya raba shi da su? Ta yaya ya haɗu da su mama suka maye mishi gurbin su? Yaya suka ɗauki wannan sirri da ko a hasashe ban taɓa ji ko ganin wani ya yi magana ba? Dafe kanta ta, idanuwanta na sake rinewa, tana buƙatar amsoshin wannan tambayoyi. Tana son jin ainihin tarihin wannan gida nasu. Sai dai wa za ta tambaya? Tana kunyar magana Aliyu da kowa a yanzu bayan zuciyarta, amma tabbas tana buƙatar sani. Shigowar mama ne ya sa ta dago jajayen idanuwanta tana kallon ta. Afnan, ban hana ki zama cikin irin wannan yanayin ba, me yasa za ki hana kanki sukuni da damuwar tunani? Hawaye ne suka soma gangaro mata. Na yi kuskure mama, na tafka babban kuskuren da bai kamata na tafka ba. Me yasa sai yanzu da duniya ta koya min hankali nake ganin laifuka na ɓaro-ɓaro? Ina jin tsanar kaina, ina jin kunyar duniya da mutanen cikinta saboda kuskure na. Kuka ne ya sarƙe mata, mama ta ƙaraso ta rungume ta. A ranta tsananin tausayin 'ya'yan nan nata take da jarabawa ta afka rayuwarsu. A hankali ta ce, Afnan, ki gode wa Allah, kin ji? Ki gode wa Allah da ya sa kika farka har kike tunanin gyarawa, shi yasa Allah ma yake son masu tuba. Da na sani abu ne mai kyau idan har ka yi shi akan lokaci, saboda lokaci ƙurarren abu ne. Ina so ki manta baya, ki yi amfani da lokacin da ya rage wurin gyara gobenki. Duk da gobe ta Allah ce, amma akan gyara gobe tun daga yau ne. Akwai abubuwan da sukan faru a rayuwarmu wanda sukan zama mafarin tabbatuwar imaninmu ne ko kuma rauninsa, don haka ki rage wannan damuwa. Ki fawwala wa Allah lamuransa, komai zai zo ya wuce, kin ji? Ta gyaɗa kai cikin shashsheka ta ce, na gode mama. Mama ce ta share hawayenta wanda yake sauko mata ita ma. A ranta tana jin dole ne yanzu tashi da kanta ta gyara komai.
Dole ta taimaka musu wurin ganin sun koma kamar da. Ba za ta taɓa zuba ido a karo na biyu ba ta yi shiru da bakinta al'amura su sake sarƙewa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na.